Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirar mu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya masa wanda za su saurin gasa ce wannan jaruma ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da zamu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode, jaruman mu.
Masoyiya take nake so, har a zuci ke na zaɓa.
Sahibi na kai nake so, har a zuci kai na zaɓa.
Ke nake so, ke na zaɓa.
Ni ma kai na zaɓa, kai nake so.
So idan ya ga dama ya kwalla kira, dole ne a yi jewa. Ko da nisa ko babu ɗaya ne, babu jinkirta. Suna da tasiri na ƙarfi gare tari, zuciya kan da ke ɗauri. So bai bar na zaune ba, ko bai ƙyale na kwanta ba. Ni ma shi ya sa ni na zo gare ki sani ba ki duba.
Zo ka ja ni mu je inda duka ka so, duk abin da ka so, ni ma shi zan so. Ba zan duba kowa ba, in dai ga ka san kowa, kai ɗai rai yake duba, zuci ta sani gaggawa. In sanar maka so yadda ya yi mini, ya yi farmaki gona ya cin mini.
Rai har zuci na baki, amshi ajiyar su yar kirki, mai kyawu na mamaki, kin zarce a kushe ki, ya ladabi ɗiyan kirki, kowa na yabo gunki, zan zauce idan baki, komai zana yau danki. Yin wahar kishirwa, ban je ke ce garkuwa, in zan yi marhaban sahiba in kin ce garuwa, an ce ni da ke mun kama, dan tsabar shakuwa.
Bani da babban buri wanda ya zarta na kan matare. Mai maka kokar zana shi ne zai gaji kanan sare. Ka riƙe Allah tare da annabi ka wuce in tawaye. Mai son annabi ko aina yake shi ne wanda ya waye. San saka riƙe ni ma na riƙe, ko ina kake ni ma nan nake.
Rabbi salli ala Muhammad ga Abdullah sun saman riƙe.
Gaba ɗaya an hana jama'a fita. To ba dole yara almajirai su shiga daba da sace-sace ba.
Sani ne baya jin daɗi, shine na zo na ce da Allah a kuɗin da yake ajiyewa A bashi a masa magani.
Ni mai kuɗi ce zaka ɗauko kafa ka zo ka ce wai ka zo in baka kuɗi a kai shi a je a nema masa magani?
Ta ya za a yayu duk islamiyoyin da ke garin nan ka ce za ka kai min shi makaranta allo? Ni gaskiya ba zan yarda da wannan ba.
Ni ma mahaifina ya kai ni bara, kuma ni a ce ba zan kai ɗana ni ma bara ba.
Ai wasu na tausayin almajirai da ƙasar ƴaƴansu.
Eh wallahi.
Wasu kuma in zai ga almajiri yadda ƙasar an watsa musu wuta.
Kai da Allah, me haka? Ya sun sai fasa bakun watsar da abinci a ƙasa.
Na je gurin wata yarinya, wallahi ina mugun santa, mata wulaƙanta ni.
Zan ma mai bita daidai, zan ma mai manta uwa. Da inda take sai ta zo ta neme ka.
Ai da so samu ne, eh, buhun masaran a sayar a kawo kuɗin. Har manyan na ga musu kawo uku ukun nan.
Dama uku ukun je ne.
To in ko haka ne sai a haɗa miki da uku ukun gudan Aisha.
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
Ko da kunka na zauna ne?
A kasan shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.
Ganin mai sharri idan kai bakin ciki a san da ka gani, ka tuna wani aidani yake alfahari. Akan haka na yi godiya gun Allah, yana mini kariya ga mai mini illa. Rabi shi ya nufa da har ya sa aka sanni a cikin wadda kaga dole ne alfahari. Ba zai yi na kyalo wanda ke so na